Alhamdulillah, sunana Barista Ibrahim Umar Musa, lauya ne mai zaman kaina a nan. Sun zo sun yi da'awa a gaban kotu cewa waɗanda suka yi ƙara a masarauta ta ba su dawakai guda huɗu, saboda haka suke roƙon kotu da ta karɓa musu wannan dawakai da yake hannunsu da wasu kayayyaki na masarauta, kamar yadda yake a wasu haka suka faɗa gaban kotu.
Yanzu haka dai ma iya cewa kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa, domin ko wani abu ne mai kama da almara haɗi da tijara ƙarara, sai ka ce a karkarar da ake girki da kara imana. Idan ba haka baya za a yi masarauta irin ta Rano wanda kowa ka gani ya waye a ce za a yi wa mutum eya ne. To dan Allah gyara zama ka ji abin da ya faru na mamaki da rashin maki abin tsaki, wanda dole babu shakka sai an kai ɗauki wajen ganin cewa ba a ɗebi 'ya'yan tinkiya an zuba kare a bisa wannan al'amari ba. Ka san lokacin murgayi Sarkin Rano Tafi da Allah ya ji kan baba, lokacin yana raye ya ba manyan fadawansa kuɗi su 11, kowa ₦300,000 lakadan ba ajalan ba, ya je sai doki ya aje a cikin gidansa ya ci gaba da kiwo, saboda ranar hawa sai ya fito shi ma ya kwalisarsa. Na gaya maka kowanne aka ce riƙe wancan doki a wajensa, ba masarauta aka ce a aje ba. Ka san ko babu shakka doki nasu ne, domin da dokin masarauta ne da ba wanda za a bari a ce ɗauka ya je gidansa da shi. A wancan lokaci na murgayi kowanne ana bashi ₦5,000 domin sayan abincin doki, sannan su dumbuza a cikin albashinsu da na Allah sarki da tallafin da suke samu daga wajen dangi yan uwa, su ƙara su sayo doki abinci domin ci gaba da rayuwa a cikin aminci. Ana cikin tafiya kowa da dokinsa yana wankan kwalisa haɗi da kilisa. Aka wayi gari rai yayi halinsa, tafi da ya rasu. Sai Sarki Kabiru ya hau kan karagar mulki cikin adalcinsa, ya ƙara kuɗin abincin doki daga ₦5,000 suka koma ₦10,000 kowanne wata. Haka aka ci gaba da tafiya a cikin wannan tsari. Kwatsam kuma ana cikin wannan al'amari sai aka wayi gari da juyin juya hali, inda aka wayi gari Kwankwasiya ta yi son rai ta rusa masarautu baki ɗaya. Lamarin da aka tura sarki mai ƙaramin rawani a waccan masarauta mai alfarma ta Rano kenan. To bisa ga mamaki da zuwan sai busa sarewa ya shale cewa kowa ya biyo shi. To daga cikin waɗancan mutane 11 da aka ba su kuɗi su sai waɗancan dawakai, a huɗu babu shakka sun yi turja sun ci halaccin da aka yi musu, babu shakka ko kaɗan su dai kan ba za su miƙa wuya da wulaya ba. Daga cikin 'yan amana da suka yi turjiya suka ci a ci daɗi lafiya, akwai Shamaki, akwai Sallama, akwai Kilishi, sai kuma Barde baki ɗaya. To abin mamaki ganin sun riƙe alƙawari sun ƙi bin rakiya asara da guda shine sarki mai ƙaramin rawani wanda Kwankwasiya ta tura masarauta mai alfarma, wato masarautar Rano, ya ce babu shakka su ɗin nan dole kowa ya dawo da wancan doki da aka bashi. To wannan fa shi ake kira katankata na auren bashi ba a biya ba mata ta tsere. Domin da babu shakka bai san sanda aka ba su waɗancan kuɗaɗen suka sai doki ba, bai san irin kuɗaɗen da suke laftawa nasu domin ganin cewa dawakan sun kasance a cikin ƙoshin lafiya ba. Amma saboda sun ƙi miƙa wuya ga tsarin cin amana ya ce dole su dawo da dawakai fadarsa. Amma kuma su waɗancan ragowar su bakwai da suka miƙa wuya a gare shi, babu wanda daga ciki aka kira aka ce dawo da dokin nasa. To bayan su ma ɗaya ƙarshe sun ce ba za su dawo da wancan dawakai ba domin nasu ne, da haka sai maka su a kotu cewa tilas sai sun dawo da waɗannan dawakai, tunda dai har yanzu sun bijire sun ƙi su miƙa wuya ga fadarsa. Wanda yanzu haka dai wannan shari'a tana kotun Tsamiya da ke garin Rano, wanda can ɗin ma da sannu za mu gaya muku yadda aka ɗebi gadon ɗan gida aka bawa agola, domin za ka sha mamaki abin da ya faru. A yau da 8 ga wata an zauna a waccan kotu, amma bisa ga mamaki tsagin da ke ƙara a bashi dawakan bayin Allah ko kaɗan bisa bayyana a waccan kotu a wannan rana ba, ko babu dalilin rashin zuwan su domin dai ba tura kotun ba. Kaga kenan ma iya cewa watakila sun ji wa'azi na illar rashin adalci, wannan ne ko wani dalili, babu shakka Allah shi kaɗai san karatun bebe. Amma dai na tambayi lauyan su Shamaki da ake ƙoƙarin ƙwace musu dawakai ga abin da yake cewa.
Alhamdulillah, sunana Barista Ibrahim Umar Musa, lauya ne mai zaman kaina a nan.
Kuma an ce an zauna a kotu, me ya faru?
Eh, alhamdulillah an zauna a kotu yau, amma su masu ƙara ba su samu halartar kotu ba yau, kuma ba su turo ba, ba wani dalili da ya sa na rashin zuwa su a kotu yau. A baya dai zama da aka yi na ƙarshe sun zo sun yi da'awa a gaban kotu cewa waɗanda suka yi ƙara a masarauta ta ba su dawakai guda huɗu, saboda haka suke roƙon kotu da ta karɓa musu wannan dawakai da yake hannunsu da wasu kayayyaki na masarauta, kamar yadda yake a wasu haka suka faɗa gaban kotu.
Amma da gasken dawakan suka ba su ko wani al'amari ne dai?
A'a, ba dawakai ba ne ba, ba dawakai suka ba su ba. Wannan ai abu ne wanda sai mun je kotu za mu yi adiresin kotu, don gaba ɗaya abin ma ba hurumi na shigar da wannan ƙarar gaba ɗaya. Already case tana gaban kotu.
Sun turo da wani rubutaccen sako ko bayani ga alƙali na rashin dalilin bayyanar su?
Babu wannan ko ɗaya. Ba rubutaccen al'amari, ba bayani, kuma ba wanda aka turo na rashin dalilin rashin zuwan su kotu yau.
To amma me alƙali ya gaya muku kutun da waɗancan ba su samu bayyana ba?
Eh, alƙali mun gaya masa cewa ba samu bayyana gaban kotu ba, Sai ya roƙi, sai ya nemi a yi masa talawani. Muka ce to shikenan, domin tabbatar da adalci mun karɓa hakan, saboda akwai roƙo da muke so mu a gaban kotu wanda dole sai suna nan za mu gabatar da roƙon.
Yanzu an ƙara tsaida ranar da za a ci gaba da sauraron wannan?
An tsaida rana ranar 25 insha Allah.
Na'am. To da yardar Allah za mu ɗora shiri na gaba domin jin yadda al'amarin nan zai ƙare.